Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka danganci addini da rayuwa bisa koyarwar addinin Musulunci. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Kuma wannan rana ma malam ya halarci wannan gida domin amsa tambayoyinku kamar yadda kuka aiko mana. Amma kafin mu kai ga karanto tambayoyin naku, zan bar ku da malam domin ya sallama a gare ku. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To, alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar ku manta kuna da damar da za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin wannan shiri ko ba da gudunmawarsa a ciki. Tambaya ta farko daga wata baiwar Allah, ko in ce shawara ce, ta ce: Malam, mijina ya fara duka na, kuma abu kaɗan sai ya ce na tafi gidanmu. Malam, a bani shawara.
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko take cewa tana tare da mai gidanta, mijinta yana dukanta ko kuma yakan ce ta tafi gida.
Na'am.
Wata ke cewa wace shawara za a bata? To ainihin abu na farko wanda za mu fara gaya maki, ki yi ƙoƙarin gano me yasa yake dukan naki, me yasa yake cewa ki tafi gida. Wannan shine aikin farko da zaki fara yi.
Na'am.
Domin abin da yake a ƙa'ida, al-insan khabirun ala nafsihi. Ɗan adam idan ba Allah da ya halicce shi ba, shi ya fi kowa sanin kansa. Me ke sa wannan abin ke kin sani. In kuma iliminki bai kai ki gano ba, to shi sai ki tambaye shi, tunda dai yana son ke aure ki, me yasa yake dukan ki? In kin ji abin eh kina yi baki sallafi ba ne, kin ga sai ki daina. Me yasa yake cewa ki je gida? In baki gano ba akan kanki, in ya maki bayani zaki gane.
Na'am.
To in kuma ba wani gaira ba dalili, to a cikin maganar ki ni na fahimci kina son sa. Domin mace har ta nemi shawara ana dukanta a ce ta tafi gida haka ta tsaya, mun gama gane kina son zama da shi. To tunda kika nemi shawara, in kin bi waccan hanya baki gane ba, ba a ci nasara ba, je ki gaya ma waliyinsa, wakilinsa kai, ko ki gaya waliyinki, shi kuma ya nemi wakilinsa, su haɗu a warware matsalar.
Na'am. Na'am.
In shawara ke nema a guda biyun nan, in Allah da kin samu mafita.
Na'am.
Ko ke illar kin san ta ki daina, ko in baki gane ba ki tambaye shi ya gaya maki ki daina, ko kuma wajen ki ba illa shi ya kasa kawo illa, ki gaya waliyin ki ya gaya wakilinsa, ku haɗu ku zauna a ja masa kunne ya bari. Shi kuma idan yana jin mu da sauran mazaje masu auren mata, haramun ne dukan mace, haramun ne. Kar ka ja aya alqur'ani ka ce manzon alqur'ani ya ce wadribuhunna. Ah, to gurin wa ka ji alqur'anin? Manzon Allah shi ya zo da alqur'ani, amma bai taɓa dukan wata mata ba. Ko za ka ce manzon Allah ya saba alqur'ani? Kai kila matanka huɗu ko uku ko huɗu ko ɗaya, to shi matansa tara, amma bai taɓa dukan ɗaya. Nana Aisha take cewa wallahi bai taɓa dukan ɗaya ba. Kuma Qur'ani in ba dan shi ba za ka san wannan aya ba, wadribuhunna. Sai gano ashe akwai wani karatun da ba gane ba gurin. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, shine fasara wancan din. Wancan aya ce wajen wasu malamai mansukiya ce, ba ta aiki a aikace, sai dai karanta ka samu lada.
Na'am.
Amma maza Allah ya fi ka imani, ya fi ka biyan Qur'ani, amma bai taɓa dukan wata mata ba. Saboda haka ke ɓangaren ki ga shahara, shi kuma ɓangaren shi da sauran mazaje ga shahara kuma, wallahu a'lam.
Na'am. To, tambaya ta gaba daga Attahiru Abubakar ya ce, Malam, ya halatta a yi wa annabi yabo da kiɗa?
To Attahiru Abubakar yake cewa ya halatta a yi ma annabi yabo da kiɗa. To kiɗa lafazi ne mushtarik, suna ne mai faɗin ma'ana, ya haɗa komai. Saboda haka amma yabon manzon Allah sallallahu farko dai abin da aka ɗorawa ainihin musulmi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan kowa an ɗora masa wannan. Allah yana salati, mala'iku suna yi, kuma masu imani kowa ya manzon Allah sallallahu alaihi. To ana yaban manzon Allah sai yake cewa ya halatta a yabe shi da kiɗa. To ni dai ya sani na ban san inda wani sahabi ya yabi manzon Allah da kiɗa ba. Kiɗa ban sani ba, in akwai ni dai ban sani ba. Amma ko ba komai shi asalin kiɗa, ai kiɗa daga sheɗan ne. Mizmar lokacin da ainihin ranar sallah ainihin aka zo an ‘yan mata suna wasan sallah, sai na Abubakar ya harari na Aisha ko sai na Umar kai sai ya harare su, sai ke cewa mizmar shaidan inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muryar shaidan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan malamai fuka hawa suka ce ah, manzon Allah sai ce da shi da'ahu ya Umar, ƙyale su ya Umar, yau ranar sallah ce. Shi da an ce ya halatta a yi wasa ranar sallah, an ce wasa ne irin na haka kayan yaƙi. To in wasu sun ɗauki wannan kamar kiɗa tunda yana ƙara, sai na Umar lokacin da ce shi mizmar shaidan, muryar shaidan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda fuka hawa suka ɓata lokaci suka ce ah, to ai manzon Allah bai yi masa na Umar gyara ba lokacin da ya ce muryar shaidan gaban manzon Allah. Da ba muryar shaidan ce da manzon Allah ce kai Umar wannan ba muryar shaidan ba ce ba. To rashin bai gyara masa ba ya nuna cewa hakan abin yake. To saboda haka ni dan iya abin da na sani ban san ya halatta ba a ranga yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiɗa. Amma wanda ya sani can shi sai ya baka amsa, amma ni dai ban san haka ba, kuma wallahu a'lam.
To. Salam malam, ina neman ƙarin bayani akan wanda ya yi wa mace asiri don ta so shi. Menene hukuncin haka? Daga Umar Niger.
Umar Neja yake cewa menene hukuncin wanda ya yi wa mace asiri don ta so shi? Me hukuncinsa? Hukuncinsa ya saba Allah. Asiri haramun ne. Yu'allimuna nasa sihir, suna koya wa mutane sihiri. Ma yufarquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Duk abin za a yi sihiri ya raba tsakanin miji da mata, ko a ce ga wani hatimin soyayya. Ba wani hatimin soyayya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatimin soyayya, ba wani hatimin soyayya. In ka je sai ga abin da ake sihiri ne. Saboda haka wanda ya yi ma wata mata sihiri, shi kansa sihirin haramun ne. Ba mace ba ko ma wa kai wa haramun ne. Amma so wani abu ne wannan. Amma yin sihirin shi so halal ne. Allah ma yana son mu so juna. Amma me shi sihiri dai haramun ne. Kowace hanya aka bi aka sihiri haramun ne.
Na'am.
Kai sihiri dan ka haddace Alƙur'ani ma haramun ne. Bare dan ka biya ta buƙatarka. Tambaya ka dai ya matsayinsa haramun ne, kuma wallahu a'lam.
Na'am. Salam malam, menene hukuncin aika saƙonnin da ba su dace ba a tsakanin saurayi da budurwa daga wani bawan Allah?
Wani bawan Allah ya cewa menene hukuncin saƙon da ake tura tsakanin saurayi da budurwa a musulunci? Wai me hukuncin kuma saƙon nan wanda bai dace ba? To tunda kace bai dace ba, ya kama ka san haramun ne.
Na'am.
Ai shi dan adam Allah ya gama da shi yana da ilhama. Alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Na'am.
Dan adam yana da ilhama, yana jin daidai, yana jin ba daidai ba, ko da bai je makaranta ba. Ilhama kaɗai ta ishi dan adam bin daidai. Domin in yana ba daidai jininsa na gaya masa, ƙwaƙwalwarsa na gaya masa. Kai ba ɗan adam ba, da Allah ce fa alhamaha fujuraha, wannan haɗin yarju ila nafs, rai. To ran nan ba su ta ɗan adam ba, ko ran dabba, dabba akuya tana ɓanna, tana jin ɓanna take yi, za ka tana waje waje, ta kallina ta kallina, tana ji a cikin kwakwalwarta. Yaro ƙarami da bai yake ɗan shekara 2 3, in yana ɓarna yana kalle kalle, da ya ga wani ba sai ga ya ruga. To wannan ilhama ce, bare babban mutum. Saboda haka wannan haramun ne, kuma Allahu a'lam.
Na'am. Salam malam, menene hukuncin mahaddata Alƙur'ani da wasu mata ke yin fasikanci da su, idan za a yi musu nasiha su ce aljanna ta mai rabo ce, daga Muhammad Sani Katsina.
To Muhammad Sani Katsina ke cewa me hukuncin mata da suke fasikanci da malamai mahaddata Alƙur'ani? A'a, to shi fasikanci ai shine ƙarshen laifi ma. Wa iza aradana an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha. Fasikanci, shedan fa fasiki ne. Ƙarshen barna shedan. To shedan fasiki ne.
Na'am.
Me fasikanci? Khuruju an da'atillahi, daina yi ma Allah biya, ka kwashi kayanka daga bin inda Allah ya ce ka inda shedan ya ce.
Na'am. Mm.
Haramun ne wannan ijma'an qaulan wahida.
Na'am.
Kuma zina kanta haramcin ta daban. Malami kuma ya barna haramcin kuma ya ƙara hawa zambin alazam. Sai kuma abu na gaba, dukkan da ake magana malamai bokaye ne. To shi kuma bokanci kafirci ne kaulan wahida.
Mm.
Wannan laifi ne kan laifi kuma wallahu a'lam.
Na'am. To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Kuna da damar da za ku iya ɗaukar nauyin wannan shiri ko ba da gudunmawarku a ciki. Ga wanda yake da burin haka zai iya tuntuɓar lamba 08096399266. Tambayoyin da kuke aikowa a Shek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Za ku iya turo da tambayar ku akan lamba 08096399266. Salam malam, tun da na ƙara aure uwar gidana ke uzura mun, babu zaman lafiya a gidana, har fargaba shiga gidan nake. Kuma ko da zan kyautata mata sai na kasa saboda ɓata min rai da take yi. Don Allah a bani shawara domin haƙurina ya fara ƙarewa, daga wani bawan Allah da ke Saudiya.
Wani bawan Allah da ke Saudiya yake cewa yana da mata zai ƙara wata mata, amma uwar gidan tana ta masa da hankali. Wai haƙurinsa ya kusa ƙarewa, ba shawara. To ƙara haƙuri za ka yi dai shawara kake nema. Kuma a harkoki na zamantakewa akwai yanda ake wa ɗan adam. Ɗan adam ihsani yana karya shi, ka dinga yi mata ihsani.
Mm.
In kana da ainihin dama ka yi mata ihsani mai ƙarfi, kuma ka nuna mata abin da ya kamata na hanyar da za ta sauko. Ba mamaki ƙila kuna da yara, ko dan yaron ta ɗaya ko ɗaya ne ko sama da haka, to ɗa yana taimakawa ƙara juriyar aure.
Na'am. Mm.
Kuma almuhimmi in kana so ka samu mafita sai dai ka mai da abin ibada, ka yarda cewa kawai dan Allah za ka yi.
Na'am.
In ka yi mata dan Allah to Allah zai kai ma zai yi maka yanda kai mata ko sama da yanda kai mata.
Mm.
Amma dai almuhimmi ka ƙara haƙuri tunda shawara kake nema.
Mm.
Na biyu kuma ka rinƙa ƙara ɗora ta akan daidai. Na uku kuma ka samu waɗanda suke jin maganar su, ka ce su ringa nuna mata abin da ya kamata.
Na'am.
Kuma wallahu a'lam.
Mm. Na'am. Muhammad daga Kaduna ya ce, Malam, ya halatta ma'aurata su yi bidiyo suna kallon tsaraicin junansu?
Muhammad da Kaduna yake cewa ya halatta ma'aurata su yi bidiyo suna kallon junansu? Baya halatta.
Na'am.
Baya halatta ƙaulan wahidan. Me yasa su ga abu gabanka, ke ga abu gabanki, har sai kin yi bidiyo?
Mm.
Kina da tabbas kika bidiyon ba zai je wajen nan wani ba? Ba kya ma jin tsoron ki bidiyon ya je hannun babanki? Ki gama yaya tsiraicin kike ɗauka, wani abu ya sa ƙaddara ba a sani ba abin ya je wajen babanki ya ce ashe na haifi ƴar iska. Kai ba ka tsoron ƙaddara ta sa babanka ya ɗauki wayar ba tare da ya sani ba yana zuwa ga tsiraicin ka ce na haifi ɗan iska?
Na'am.
To tambaya dai baya halatta, haramun ne.
Na'am. Mm.
Amma ku zatin kanku ko me za ku yi ku yi.
Na'am.
Ko me za ku yi Allah ya ba ku dama. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Mm.
Matarka sutura ka ce, komai naka zai haɗu da nata. Komai naka yanda sutura ka take haɗuwa da komai jikinka, to haka matar komai ta haɗu da komai naka halal ne.
Na'am.
Ka kalli komai nata halal ne, ta kalli komai naka halal ne.
Mm.
Amma dai ku yi hoto, wannan hoto ba ku kanku za ku yi wa, wasu za ku yi wa. Kuna yin wasu kun zama dabbobi, dabba ce ka duba ga dabba ke fama, ita tsiraicin ta ba ruwanta gashi nan a kasuwa ko ina. In kun zama dabbobi wannan ruwanku, amma dai maganar laifi kun saɓa Allah kuma wallahu a'lam.
Na'am. Na'am. To, Aisha Umar Adamawa ta ce, Malam, menene hukuncin mijin da ya ƙaurace wa matarsa har tsawon kwana 3 ko fiye da haka?
To Aisha Umar ko?
Na'am, daga.
Daga Adama take cewa menene hukuncin mutumin da ya ƙaurace wa matarsa har tsawon kwana 3?
Mm.
Eh to ai me yasa shi ya ƙaurace? Shi za a nema. Amma asali akwai wata doka don ka yi ƙaurace wa mace kwana 3? Babu ita. Amma menene aka sa yasa aka ƙaurace ɗin shi za a nema.
Mm.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ila'i kwana 30, ya yi na wata ɗaya kwana 29.
Na'am.
Ai ba saɓa Allah ya bari wannan kwana 3.
Mm.
Saboda haka amma ke menene yasa shi ƙauracewa? Mutum ya gina gida ya kawo mata kuma ya gudu ya bar gidan ya bar matar, akwai dalili.
Na'am.
Ku nemo wannan dalilin Malama Aisha ko Umar.
Eh. Mm.
Ku magance wannan matsalar, in ma ke ce ki magance matsalar.
Mm.
In Allah na tun da ke ga ya gudu akwai dalili.
Na'am.
Shi a ɗabi'a ɗan adam baya gudun daɗi, wahala yake gudu.
Mm.
Wahala kike bashi.
Na'am.
In kuma ba ke bace ba wancan ɗin wahala take bashi.
To ta canja wannan wahalar da ɓacin rai zuwa hutu da farin ciki da jin daɗi.
Na'am.
Za ka ga ya dawo da kansa.
Na'am.
Wannan shine, wallahu a'lam.
Na'am. To, Malam, yaya ake yin niyyar sallar magariba da isha da kuma sallar raka'atanul fajri daga Musa Saudiya?
Musa Saudiya ke cewa ya ake niyyar sallar asuba ko isha'i ko?
Isha'i.
Isha'i da magariba da raka'atul fajr.
Na'am.
Ita asalin niyya aka maka Malam Musa a zuci take. Duk lokacin da ka ɗebo ruwa za ka yi alwala, to yanzu niyya ta shiga alwala za ka yi.
Na'am.
Wannan alwalar kanta niyya ta shiga sallah za ka yi.
Na'am. Na'am.
Kuma wannan niyyar ta shiga cewa azhar ce za ka yi, magariba ce za ka yi, isha'i ce za ka yi.
Na'am.
Wannan niyya shine anniyatu mahallaha alqalb.
Na'am.
Mahallin niyya a zuciya yake. Nawaitu ada salatu zuhri fallan kitabil imami, ba wanda ya saka wannan. Kawai dai ana yi ne don a koya ma waɗanda suke farkon musulunci ko wanda ba su iya ganewa sai an yi haka.
Na'am.
Amma matuƙar ka kai ka gane niyyar a zuci take.
Na'am.
Duk lokacin da ka ɗauko ruwa, wannan niyyar ta nuna abin da za ka yi. Kana alwala nuna wannan alwala ta nuna me za ka yi, sallah za ka yi. Kana tunkara za ka bar harama, sai ka halarto niyyar tana zuciyarka.
Na'am.
Wannan niyyar ta isa, ba sai ka faɗa wani yaji ba.
Na'am.
Wannan shine kuma, wallahu a'lam.
Na'am. To, tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri ta ce, wato saƙon ya fito daga Aƙilu Yahaya, ya ce, Malam, an ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To wanda ya zo yayin da liman ya yi ruku'u fa?
To, ya ce Aqilu ko?
Eh.
Malam Aqilu ke cewa an ce ba an ce wace za ka yi annabi ya ce.
Na'am.
In ka ce an ce ya zama siga majahula, mu a ƙa'ida wannan ya zama magana ce mara ƙarfi. Amma an ce ko ke mu sani ko baka san annabi ne ya faɗa ba.
Na'am.
To annabin rahama ne ya ce la sallata liman lam yaqra fatihatul kitabi.
Na'am.
Babu sallah ga duk musulmin da ya sallah bai karanta Fatiha ba. Wannan hadisi tabbatacce ne. To sai yake cewa to yanzu ya fahimci hadisin haka yake. To wai yaya matsayin mutumin da ya zo kuma ya tarar da ana ruku'u ya kabbara harama, kaga shi bai Fatiha ba, yaya ma zai da wancan hadisin? Wannan bai shafe ka ba akan makalla. Wani yana cikin abin da aka yi afuwa. Suna wannan hukunci ana ci shi annawadir. Annawadir kuma la yuhkam alaihi. Hukuncin da yake nadiran ne, bai cika faruwa ba. In ya faru kuma an maka afuwa. Shi suna wannan hukuncin nadiran. Ba kowa yake samu ba. Wanda ya sama shi an masa afuwa, an ɗauke masa wannan wajabcin Fatiha. Manzo Allah ya ce in ka samu ruku'u ka samu wannan raka'a.
Na'am.
Saboda an maka afuwa waccan Fatiha ta wajabcin ta, saboda kan ana magana da wanda yake tsaye ana sallar ya shiru bai karanta Fatiha ba.
Na'am.
Amma kai ka zo karanta ta ba zai yi ba kana ruku'u, to wancan abu da ya wuce tunda an yadda ka shiga ruku'u ka shiga wannan raka'a, to an ɗauke maka wancan wajabcin.
Na'am.
Wannan shine kuma, wallahu a'lam.
To Malam, Allah ya saka da alkhairi. A masu kallon mu, a duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe na wannan rana a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, lambar da za ku iya aiko da tambayoyinku ita ce 08096399266. Ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawarsa a ciki. A Sheikh Muhammad Tukur Mori Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana kamar yadda kuka ji. Malam, Allah ya saka da alkhairi a daidai wannan lokaci, kuma malam zai sallama a gare ku zuwa mako na gaba. Malam, sai ya sallama ga masu kallon mu.
To, kafin mu sallama, babu laifi a nuna muku cewa mutane ku ji tsoron Allah. Shin jin tsoron Allah yana sa arziki kowane iri. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ku ji tsoron Allah, duk wani tsoron Allah, Allah zai bashi mafita, musamman irin wannan ƙarshen duniya idan tsiga shi nan ta ko ina, na safe daban, na rana daban, na dare daban. To tsoron Allah na sa Allah ya kare ka. Kuma muna fama da buƙata ta arziki kowane iri, to shi ma tsoron Allah na sa a samu arziki. Mutane ku tsoron Allah don ku samu arziki, kuma Allah ya ba ku mafita akan irin wannan munanan halaye da ake shiga. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Maliki Rijiyar Lemo nake cewa sai lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, a Sheikh Muhammad Tukur Mori Rijiyar Lemo kenan yayi sallama a gare ku, babban malami da ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana, kuma mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano. Ahmad Haisan Buhari da taimakon Bashir Muhammad Abubakar Al Abdullahi suka sada da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin na Rabin Ilimi idan Allah ya kai mu. Bisalam.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.